Ba ki ga wayata ba?
Ba ki ganta ba?
Na shiga banɗaki na ajiye wayata a nan, kuma gashi yanzu na fito ban same ta.
Ko babu wanda ya shigo. Sai baban ya fita yanzu yanzun nan. Ke shi ya ɗauki wayan maza maza ki bi shi waje bai nisa ba ki karɓo wayanki.
Gaskiya Umma, sai in bi shi waje in ce ya ɗaukan mun waya. Kawai na haƙura.
To. Yanzu abin nashi kuma har ya kai haka? Eh? Yanzu abin nashi har ya koma kuma ɗaukar abin 'ya'yan shi a cikin gida? Sai ki dinga kafa kafa da kayanki. Dan wallahi ni ma yanzu kin gani duk wani abu na mai muhimmanci adana shi nake yi, saboda da na aje sai in zo in ga babu. Wannan abun kunya mun isa mu fita da shi mu faɗa? Ai ba mu isa ba Fadila. Yanzu Fadila waye ya zo?
Mai gidan haya ne. Ya ce ya ba mu nan da wata 2. In dai ba mu tashi ba, to dole za mu tattara kayan mu bar gidan nan. Daman arzikin mu baba yake ci a baya da bai tashe mu ba. Kuma yanzu Umma idan aka kore mu ina za mu je? Kin ga ke yanzu kin yi faɗa da danginki saboda shi.
Allah yana tare da masu haƙuri. Haƙuri za mu ci gaba da yi. Tunda yanzu in na ce na tafi, ku ba za ku gane abin da nake nufi ba. Idan na zo yanzu na rabu da babanku ina za mu je? Zan ɗibe ku ne dukkaninku ga ku nan ina yawo da ku? Ba zai yiwu ba, duk inda na je da ku yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tun ana taimaka mana, wata rana gajiya za a yi da mu. Shi ya sa gwanda mu ci gaba da haƙuri da lallaɓa da wannan hali na baban nan naku. Har Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ganar da shi ya daina wannan halin nasa. Allah zai kawo mana ɗauki.
Nan ne gidan ko? To billahi allazi la ilaha illa hu, idan na shiga gidan nan ya raba ni da shi sai Allah. Ba dai ni ba, ni za a yi rashin mutunci, ina zuwa.
Ina alfahari da ku. Ke kuma Fadila, gode Allah kin yi dacen miji. Mijinki mutumin kirki ne wanda zai aure ki. Kuma ina muku addu'a Allah ya kawo muku wanda ya fi shi kuma mutumin kirki. Abin da ke burge ni, al'umma a gari suna min kallon mutumin banza. Suna tunanin ƴaƴan lalatattu ne. Sai kuma Allah ya taimake ku kare mutuncin kanku, sai kuma Allah ya kare min ku. To ku ci gaba da riƙe wannan mutuncin naku.
Ni za a yi haka a garin nan? Ni za a yi wa haka na ce a sararre tambaɗaɗɗe abokin Sani Indomi? Ba abin da kuka iya sai tambaɗa kwararo kwararo lungu lungu. Ba ni kuɗi na.
Yanzu a gaban iyalina ki zo kina ɗaga murya, maƙota ma suna ji.
Ya gaga a gaban iyali, ha wani iyali gare ka? To barka ji in gaya maka. Idan iyali sun fi haka, idan mutane sun kai dubu. Saboda haka ka bani kuɗi na, ka manta yadda muka yi da kai?
Ya muka yi?
Barau?
Hajjaju.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Kai kake nan?
Wallahi ina nan ai.
To ya gajiya.
Alhamdulillah.
Gida.
Lafiya lau Hajjaju.
To, da aka yi.
Hajjaju kin harka kasuwa.
Haka ne.
Wallahi wasu kayan da aka zo da su masu sauƙi. Ni kuma babu kuɗi a hannuna. Shi na zo ki dan bani in je in juya. Abinda Allah ya hore sai in kawo sai mu kasafta. Wallahi.
A'a Barau. Kar ka manta fa na baka wancan kuɗin baka dawo min da su ba.
A'a ina ai ba za a haka ba.
Ba fa na son a samu matsala.
Kar ki damu.
Kar fa a samu matsala.
Ayya, kar ki damu.
To shikenan.
Ajiya, za a yi haka ba kaya aka kawo kin san riɗi da albarka. Yanzu ana nan an sauƙi an baje kaya a kasuwa sai dai ba kuɗi.
Ni dai ba na son a samu matsala.
A'a ina haba.
Saboda ka ga wancan da na baka baka kawo ba, yanzu kuma ka zo in baka wani.
Ina hajiya.
Yawwa.
Sha Allah. Sha Allah.
Idan an samu fa matsala fa ba za ka fa Ba ni fa da mutunci.
A'a kai kai kai.
Gashi.
Yanzu idan na je hajiya ko buhu ɗaya aka samu aka sanar riɗi.
Eh.
Je da ɗan auna sai ki ga an ɗan samu abin da aka samu sai in kawo miki naki in ma ɗan saka wani ba juna.
Barau.
Ha.
Na san dai yanzu duk sana'an da zaka yi, in dai juya ta zaka yi, insha Allah Allah ya sa maka hannu, inda wata 2 yayi an dawo da kuɗi.
In Allah ya ma In Allah ya ba zai kai wata 3 ba.
To ni na baka wata 3.
Ai harkar riɗi akwai albarka. Da na je yanzu na samu buhu ɗaya. In na sayi buhu ɗaya, in na auna, in Allah ya ba za ma kai wata 3 ba.
In Barau.
Insha Allah. Insha Allah Hajjaji. Hajjaji.
A ga hanyar.
Na manta.
To a gaida gida. Ko? Ikon Allah. Zan tafi inda za ni.
Taka Allah na tashi.
Gaskiya.
Ina Ma'u?
Ga ni a zaune.
Ma'u, kin ga ikon Allah ko? Dare ɗaya Allah kan yi bature. Ni wannan kenan.
To.
Ɗin ce bai sati ɗaya kenan. Sati 2.
To.
Sati 3. Sati 4. To ki lallaɓa su a ci sati 4 da wayannan wata guda.
A Babaro. Duk wannan kuɗin da nake gani a hannunka, ka rasa abin da zaka bani sai wannan kuɗin ka ce min wai na wata guda. Sai ka ce ka ajiye kaji a cikin gida?
To shikenan. Yi ta da raki na kirena. Ki kiyaye renuwa a gudan mijinki, wallahi Allah ba zai baki ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba, Barau, ka bani kuɗin nan.
Haram, haram. Fiske kuɗi a hannun miji? Haram. Ki kiyaye wannan rana. Wa'annan kuɗi ke gani kuɗin cizo ne. Yanzu wannan ma ce ga wannan jina ha'inta.
Da.
Zan biya wasu bashin kuma. Ai, to bashi zan biya.
Yanzu kuɗin ma wasu kace ka ha'inta? To gaskiya ni babu ruwana, kawai mu ka ba mu kuɗi a cikin gida shine magana. Ya za ka ba mu wannan kuɗin?
Yanzu ke kin fita kullum a tarafka sallama?
A rafka ba ni.
A'a, barin da.
Da ba mu muke shan wahalar ba?
Me wannan? Bai san ka ce masa dan Allah da Annabi ka yi haƙuri ba. Ke san ana san ado batun gatari. Wurin jan rage ne. Eh, wurin jan rage. Ina dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan kuɗin da ka shigo da shi duk na rigima ne? Shi kenan. Ya na iya. Kullum ni kenan bani da kwanciyar hankali. Yanzu ma ya rasa me zai bani a cikin wannan uban kuɗin. Sai waɗannan wai wata guda. Sai ka ce ya aje wasu tsuntsaye. Ai ko tsuntsaye ne ma cinye su a kwana 3. Duk wannan uban 'ya'yan da nake da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalamu.
Ai, na ɗauka ai ba kowa ne a cikin gidan.
Baiwar Allah sannu.
Yawa sannu.
Ke kuma wace ce?
Ai ina ɗaya daga cikin wanda kaddaran bashin mai gidanki ya faɗa min, shine nace bari in zo in duba ko yana nan na ansa.
Ina za ki ga Barau a cikin gidan nan? Ai Barau baya nan.
Baya nan kuma ya je ina?
Ai wataƙila ma baya cikin garin nan.
To shikenan ba komai. Na ji an ce ya fitar waɗa zullo ko? To ni raga ce wacce ta zo ta kama shi. Ina nan dama da guzuri na. Kin ga wannan jaka? Kayana ne a ciki. Za su ishe ni in yi sati ɗaya a gidan nan.
Eh?
Saboda haka guri zan samu in zauna har ya dawo, ko tsakan dare zai kai. Ina zuwa, bari ki gani.
Baiwar Allah.
Nan kafin dare ya ci.
Ai haka kuwa?
A'a, ba damuwa ai.
Da dai kin taimaka kin tafi.
A'a, ina nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ma'u, me yasa tun lokacin dawo ina buga ƙofar gidan nan ba za ki tashi ba? Sai kin bari makota da sun ji ina buga gida, da na buga sai ki zo ki san ɗaki zo ki buɗe ba tare da kowa ya sani ba.
Mutum yana cikin baccinsa ka zo ka tashe shi. Haba dan Allah. Wai mutum a ce ba sai shigo cikin gidansa ba sai tsakar dare. Sai ka ce tsohon ɓarawo.
To, daga murya makota su na dawo. Ki daga murya, daga murya makota su na dawo.
Su ji mana. Dama ina gudun su ji ne. Kullum ba haka ake zo ake mana sintiri a gidan nan ba, babu safe babu rana babu dare. Dan sun ji to miye?
Yanzu da suna lafiyar su kalau yara.
Ban sani ba. Zaka zo kana tambaya ta yara, da ka damu da yaran ne? Yi? Ka tafi ka bar mu sati ɗaya sati biyu, baka tunanin yaran, sai yanzu zaka zo kana tambaya ta wani yara, to ban san me yake damun su ba.
In haifi yara da kaina in tambayi lafiyar su kice na ruwana?
Yau kwanan ka nawa rabonka da gida?
To duk ba ana neman da maka asiri ba ne? Ni ba na son irin wannan da Allah.
A rufa kai asiri a gida.
Zan wajen Allah mu abin da ya fi kamata.
Wacce rana ana rufa kai asiri a gida.
Yau garin nan ba lafiya. Gari ba lafiya.
Yanzu sai da daddare.
Kai, kika sani da akan dawo. Duk inda kika sani an toshe da 'yan sanda, can 'yan sanda. Da ƙyar na samu da gida.
To, ko ga baƙuwa nan kayi tana jiran ka.
Baƙuwa kuma? A'a. Ai ni na zata Fadila ce. Jira nake magana ce Fadila lafiya ba ki bacci ba.
To ba Fadila bace wannan. Ni ce nan. Baka gane ni ba ne?
Na gane ke me kake da daren nan.
Me ya kawo ni da daddaren nan? Ai tun rana nake gidanka. Na zo nan aka ce min baka nan, watakila ma za ka yi tafiya, shine na ce ina nan gidan zan zauna. Ko sati ɗaya za ka yi baka dawo ba, ina nan.
Tun rana.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ke baiwar Allah. Kuma ko ki tafi ki je ki je neman abin da ya kamata. Ki zo ki san tun rana har dare.
To me ya kamata in yi banda ya wuce in zo in ashi kuɗi na a hannunka? Ai abin da ya kamata kenan shine abin da ya kamata a tattare da ni.
Ba biyan buƙata ai.
Ban gane ba biyan buƙata ba.
Ba kuɗi.
Aha, wannan wasa kenan. Kana son sai na tara maka jama'a mun yi rigima kenan ko? Kana son mu yi rigima kenan da kai da ni da kai?
Ne kin bani ma dariya. To ni yanzu wani taron jama'a ne kuma ya rage min da tsaye tsorata ni. Taro ɗaya fa nake jira ni yanzu. Yau a ce Barau ya mutu. Ki ga jama'a gabas da yamma kudu da arewa an ɗauke ni. Za a kai ni kushewa ana Allah sarki mutumin kirki ya tafi mun yi asara.
A kin ga ki. Ga wani jama'a za ka yi? Ai idan kaga kayi jama'a shine za a dinga cewa a sauke Barau sai ya biya ni bashi kafin a je a sa shi a kushewa. Kai baka isa kai jama'an da za su zo suna baka can baka nan baka can duk can bashi. Kai barka can ga maka kuɗi na zuwa sa.
Kin ga tunda kin zo zama ga taburma can ni na yi ciki.
Me kake nufi?
Ni ina da mata. Hato.
Kaga ka buɗe ƙofar nan fa. Kai Barau! Au haka ne ko? To, ba damuwa. Ina nan. Ina nan ina jiran ka. Za ka fito ai. Kin ga da Allah malama kake raina min hankali. Ya za a ki ce min ya fita a cikin gidan nan tun asuba?
Wallahi baya nan Jummai. Ai ba zan miki ƙarya ba.
Ai ko yana nan ma ɓoye shi zaki. Kin ga wallahi ba dun wani alfarma da nake muku ba nake ganin mutuncin ku a matsayin ku na mata, billahi lazi da na shiga cikin ɗakin nan na fiddo shi, amma ba zan shiga ba. Kina ji ko mutumin nan mutumin banza ne, ɗan iska, ba abin da ya iya sai shashanci.
Ɗan iska kuma, baiwar Allah kar ki kuma cewa mahaifinmu ɗan.
Da Allah kin garbe ma mutane baki. Mutumin ƙwarai uban ƙwarai shi ake daddaga wuya ake goyon bayansa, ba irin babanku ba da ba shi da mutunci, gashi ne ya aje ku tsala tsala a cikin gida. Ban san abin da yake yi da ku ba.
Ya haƙuri.
Ba ki rabu da ni, rabu da ni mata. Rabu da ni in mata. To kuma bari ku jin gaya muku. Ku gaya masa cewa na ga wannan salon nashi. Ya jira nawa salon ina nan zuwa da shi saboda haka kun ga tafiya na ina nan dawowa.
Wallahi da ma kin tashe shi ta karɓi kuɗin ki. Ha ba.
To, in na ma tashe shi, ai ba kuɗin za ta samu ba. Wannan in ce mata baya nan ɗin, sai a zauna lafiya. Su zo su yi ta wannan hayaniyar, ni ba na son ta wallahi.
Kai, Allah ya hore wa mahaifinmu ya samu. Mu huta da wannan masifa. Wannan ya zo gobe, wannan ya zo. Yanzu ki ga wannan matar dan Allah dan Annabi ta zo sai wani bala'i take mana a gida.
Amin da. Fadila, ki ɗora mana abinci.
To, kun ji abin da ya faru kenan. Ka gama tsalle-tsallen naka? Na ce ka gama tsalle-tsallen naka? To na buga ma 'yan sanda waya su zo su kame min kai tunda ba za ka biya ni kuɗi na ba.
Me ka ni 'yan sanda ciki?
Ha, me ba zai ka 'yan sanda ba kuwa? Me ba zai ka 'yan sanda ba?
Ki sake kiran su su koma.
Za ka biya mishi ne?
Nawa ne kuɗin?
30,000 ne. Idan za ka biya mishi ne yanzu nan sai in kira su in ce su fasa zuwa. In za ka biya mishi ne ba ni ka ga aiki da cika yanzu nan.
Ba matsala bara bai.
Ba nan ba nan.
Ko ma wane ne a baya?
Matsiyaciya.
Eh ba ni. Allah ya maka gyaɗan dogo. Billahi allazi la ilaha illa huwa Allah ya rufa maka asiri. Da ba haka ba a gidan nan gaba ɗaya za a kwashe ku a fita da ku. Matsiyacin banza matsiyacin wofi. Na ga tafiya.
An da an maki ai an yi wuyar. In ji ko?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. In ji ko? Bari jan gani kowa ya wannan.
A bari in je. In bashi ne ma bari in fita in je in biya maka.
A'a.
A bari.
A'a. Bari in je da wato. Ina so. Waye?
Wawa ne.
Akwai alaman wawan ne. Wannan bugun ana wawayen ne.
Ƙwarai kuwa.
Ah, Malam Salmanu, namijin duniya uban sasana.
Gaskiya ne.
Kowa ya barka, fin ƙarfinsa kai.
Gaskiya ne. Da baibayin tsimma ne ni kuma ga laushi ga cinye kafa.
Kuma kwandon ƙaya ne ba a cika ka danna.
Ƙwarai kuwa, kuma ai kududdufin barkono ne ni.
To fa shi ma namijin iyakacinsa gwiwa.
A to ai shi ne in kai za ka iya ƙarasa ai ka ƙarasa, amma ni ba zan ƙarasa ba.
A'a, wai in gaya maka ne ai. Tunda an ce iyakacin mace gwiwa, shi ma namijin iyakacinsa gwiwa ya ƙarasa mana.
Ni ba zan iya faɗa haka ba tunda wawa ne.
Yanzu ta daɗe.
To Yo ba dole ka ganni raina a ɓace ba.
Wai ya na ganka da ranka ɓace. Me ya faru?
Ina gida ina zaune labari ya iske ni.
Na me, na me?
Momin waƙa ce ta je har gida ta same ni. Ka san munafuka ce. Tana zuwa gida ta same ni ta ce mini a maganar yarinyar da za ka aura. Na ji da kunne na ina zaune. Da kunne na na ji ana magana cewa ɗan uwanka sun baka matsala ma ba za a bani ba.
To in dai haka ne momin waƙa munafuka ce. Ta gana zuwa gidan nan. Ka san yadda aka yi? Zuwa kuke same ni. Ƴan uwana sun kewaye ni. Suka ce Barau, na ce na'am. Suka ce wayannan ƴaƴan naka sun bura. Sun balaga. Sun tumbaɗa. A aurar da su. In kuma ba su da mazaje a waje, to tunda Allah ya wadata mai dangi, to a cikin dangi a nema masu mazajen aure. Sai na ce a'a, banda ta wajenka. Ita wannan na riga da na ba wa Salmanu. To me kuma a ciki?
A daman ita suka kalla in dai balaga ce ai ta riga ta balage.
Yanzu da me ka zo?
Yawwa, da abin da na zo ni.
Eh.
In gaya ma kuma ita momin waƙa da kake magana ba wanda yake ziga ta, ba wanda yake dora ta akan hanya irin Usaini Edita. Duk abin da kaga tana yi shine ran nan da ta shiga gidan Usaini Ali Muhammad, ina gaya ma washe gari yadda ya saki Muhammad.
La. Ka ce yanzu gauro ne?
Gwauro ne. Kuma da ya ma ya auri dama.
To yanzu a cikin yaya nan bashi ɗaya. Yanzu in bashi ɗaya.
Sai dai ka taimaka.
To wai yanzu da me ka zo?
Ka san me ke tafa da ni?
A'a, sai ka faɗa yi.
Ka san me ke tafa da ni?
Ya zan yin gane baka faɗa ba.
Za ka iya gane me ke tafa da ni?
Ai kamar ni kamshi nake ji kuma ka kamar su ju.
Ka gane me ke tafa da ni?
Sai da wasa ka.
Me magana mu yi yarjejeniya dalla dalla. Na ga ‘yarka kwanaki na ce ina so ka ce ban isa ta kula na ba sai na ba da ₦10,000.
Kana fa wahal da shari'a ne. Zance ne akan yarinya. Ka ba da 30,000 sauran 20. Ka cike min 20 ɗin nan in baka go ahead ta turawa.
Abin da nake so da kai. Ni fa akan na ba da kuɗi na zan iya kashe ko nawa ne ni don buƙata.
Ni ba zan fahimce ka ba kawai na dafe su.
Ka ce idan ba a kula na ban dan karɓi kuɗi na, haka ne?
Ni ba na dafe su da Allah. Ba da Allah. Ba ni nan da Allah.
A'a. Hannu biyu.
A ba komai, ba komai, ba komai. Ka gani ko? Ka gani ko? Sai ka ji arena ni. Sai ka ji arena ni. Ka gani? Haba da Allah. A saka da Allah.
Ai mun zan fara zuwa zance.
Ko yanzu ma je ka. Ko yanzu ma je ka.
Yanzu yanzu.
Ko yanzu ma je ka. Je ka da Allah.
Ina wuni baba.
Lafiya.
Wani lafiya.
Lafiya.
Ya gida.
Lafiya.
Ya yara.
Duk ma kan gaje? To lafiya.
To Yanzu in je ko?
Je ka, je ka, je ka. Je ka. Na baka ita du. Je ka. Je ka.
Na gode.
Kai ka tsaya kan ni ba akan kuɗi ya ki halak ya ki haram. Ka tsaya kana ta abun nan. Ka irga kuɗi akan hanya ma. Kuɗi a kashe su ta hanya kai Barau kafin lillahi. Barau kafin lillahi. Yanzu kana irga sai ga mai ɗan min ka bashin 500 ya zo.
Sanda zawa.
Yawwa. Ina Fadila?
Gani.
To Fadila, ina ga sauranki bai shirya auren nan ba yanzu. Saboda haka tunda bai shirya ba, ni na riga da na samu abin da na tura suka cewa ready made wanda ya riga da ya shirya. Kawai zuwa za a yi biki a kai ki ɗakin.
To fa. Wallahi ba zai yi ba. Wannan abun kunya har ina. Sannan ka ce wani duk halacci da yaron nan ya maka baka gani ba. Sannan yanzu ka zo da wata magana cewa wani zaka bashi Za ka ba da auren Fadila ga wani? Han ba zai yi ba wannan abin ba a gidan nan ba.
Baba ya riga ya kammala karatunsa fa. Yanzu kawai magana za a yi.
Ai ban gana ma ba. Ya za a yi a ce kin bura kin balaga kin tumbatsa kin waye makaranta.
Wallahi ba zai yi ba. Wannan abun kunyar ba da ni ba. Ke share hawaye.
Na yanke hukunci.
Ba wanda ya isa ya miki dole a gidan nan. Wannan magana ba za ta yi ba.
Na riga na yanke hukunci. To, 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 karɓi sadakin mu gani.
Ina a cikin gidan nan wallahi ba da ni ba abun kunya. Ba da ni ba.
A to, daman da kana yi. Na ce a yi da ke? Ni na ce a yi da ke? Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana gadar da babu ruwa.
Sanda zuwa baba.
A'a, Fadila.
Na'am.
Man ko kin san ina son ganin ki dama. Ko daga nan. Fadila.
Na'am baba.
Ke san dai ni ubanki ne. Ko ba gaskiya ba? Kuma ƙarshen rufin asiri ya san zaki iya min asiri. To, saurayin Kabiru mutumin kirki ne, kuma ina so ki ci gaba da riƙe shi. Eh, amma ina so ki min wani taimako. Akwai Salmanu yana nan, wani mai ɗan kurcicin ciki haka. Kin san ina bin shi kuɗi. To ya uzura min. Amma abin da na fahimta a cikin ‘ya'yana ke yake so. To ina so ki min wani taimako guda ɗaya. Dan Allah, dan Annabi, idan ya zo ya sallama da ke, ki fito. Ko da ba kya san shi, ban ma ce ki so shi ba, amma dai ko ba za ki fara ba, ki ƙirƙiri yaƙe, ko yaƙe ne ki ringa yi masa. Kin san gaɓo ne sai da ko soyayya ce. Irin ƴar kisisi nan na ƴar yangan nan ta mata ki masa. Dan Allah.
To baba, amma gaskiya kaga irin ɗawainiyar da Kabiru yake yi da mu baba. Rufin asirin mu fa Allah, rufin asirin mu Kabiru.
Gaskiya ne. Na sani, kuma ban ce ki rabu da Kabiru ba. Ki ci gaba da soyayya ki da Kabiru, amma dan Allah idan wannan Salmanun ya zo, ki fita. Ni da irin ƴar yangan nan so nake ki dan jamin shi ne zuwa wani lokaci da an Allah ya hore min na biya shi kuɗin shi sai mu tarwatsa shi. Ba shi kenan ba.
To shikenan ba da.
Yawa ƴata, kan mota nan, kan mota nan, kan mota nan, kan bari shiga ban ɗaki.
To daman gani ne tunda ya ce in zo ni, kuma kin ga tunda kika ce in da biyo ta ƙofar baya, sai na ce to bari in biyo in ji menene. Tunda dai kin ga ita ƴan uwa taki Allah bai yi za a abun nan ba.
Ai baka da wata matsala.
A'a, ba ni da matsala.
Ba baka da wata matsala.
Ko ɗaya?
Ko ɗaya babu. Amma dai ka san me kawai matsalar? Ka san dai yanzu an yi magana da wani a kaina. Kana ji? To amma kuma ainihin yanzu ka fi dacewa da ni.
Allah!
Ai, ka dace da kai na dace.
Allah! Gaskiya ne. Yanzu dai ni ne.
Kai ne.
Haba.
Ai ka ga wani ɗan beauty da kai. Ai kai yanzu ka fi dacewa da ni. Kawai dai matsalar da za a samu ita ce gaskiya muna haɗuwa a wani guri, saboda kaga yana hidima da mu kuma yanzu sai ya dina in ya gane haka da wuri. Ba babu kowa.
Babu Usaini Ali. Babu Usaini bacci.
Babu koma waye.
Dan flashin ɗin Uzi duk babu.
Duk babu. In ka ce in canja layi ma sai in canja.
Kinga. A da gudu ma kai.
Sai in canja.
To amma abin da zani.
Eh.
Kin ga daman na ba da 50. In ƙara 50.
Ah, ba komai.
Allah.
Daɗin daɗin su ma ka ƙara ko ma me, ai baka da matsala da ni bayan mun shirya ni da kai. Ai
Na ba da 50,000. In ƙara 50,000.
Baka da matsala, ƙara.
Lalle za a canza filasta a gidan nan. Wallahi. Ai shikenan, shikenan babu komai. Ni yanzu hankali na ku duk abin da kike buƙata ga yamun wallahi zan miki.
Babu komai. Ba matsala.
Wallahi zan miki. Duk abin da kike buƙata ki faɗa.
Ga alamu nan na gani.
To abin da nake so da ke yanzu tunda dai ta nan ƙofar muke. Wannan ƙofar akwai daidai waccan bishiyoyin guda.
To baka da matsala. Baka da matsala. To shi ke ɗan beauty. Ɗan beauty. Sai an jima.
Sauka lafiya, sauka lafiya.
To Allah ya sa.
I love you. I love you. Ba kin biyan bakan nan wallahi. Ita babu alamar farar kirki. Kuma dama in dai ma ba Usaini Alim ba ko an kasa kasuwa ba kowa zai ɗauka ba wallahi.
Sannu da zuwa.
Ya gida, ya kake?
Lafiya ƙalau wallahi, ya kike?
Ya da kwana.
Lafiya alhamdulillah. Na san tun da kika ce to na san akwai bayani.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne, ka san me yasa nace ka zo mu haɗa nan gidan?
A'a, wallahi sai kin faɗi. Ai tun na san tun da kika ce in zo nan, na tabbatar akwai babban albishiri.
Abin da yasa na zaɓi mu zo nan gidan mu haɗu da ni da kai. Saboda wannan mutumin da baba yake haɗa ni da shi. Wallahi ba san shi nake ba, kuma ya dame ni, ya takura wa rayuwata. Shi yasa na zaɓi gwara mu haɗu da kai a nan gidan saboda mu tattauna muhimmaciyar magana a gidan.
Gaskiya ne. Shikenan, babu komai. Insha Allah kuma rabbi zan sanar da su. Kuma zan je in ga wasu kawu yanda suka yi, kuma za ki ga sun zo insha Allah kuma rabbi. Amma na tabbatar kina sona yanzu, kuma haƙiƙa zan cika maki alƙawarinki. Amma abin da nake tabbatar maki, insha Allah kuma rabbi za a zo za a kawo kuɗin aure na da miki in Allah ya so ya yarda. Insha Allah kuma rabbi. Amma ban ga kina farin ciki ba. An yi dariya mana. Ko ba kya farin ciki ne da abu? Kuma ke kika kawo wannan albishir. Yau mutawa. To shikenan, na gode.
Na wani lafiya lau, na gajiya. Maganar auren yaro, to mun riga mun kammala komai, yanzu mun ma yanke, ga kuɗi an ban. An ce in kawo.
Ka ba da kuɗi kawai da Allah.
To.
Ba ni nan.
Kamar yaya?
To, ya ga uban yaya za a ba uban ubanta.
Shikenan, ba komai. Duk abin da ake ciki za mu nemi ku.
Yaya, ni fa karɓar nan ya ishe ni. Ba zai ni in haifi ya a ciki na a dinga mai karɓar ba. Ha?
Ka haifi ya cikin ka? To kai za ka yi mata wahala auren?
Yaya, ban kuɗin nan.
Ba fa zan baka ba. Aka baka da kuɗin ɗaki ma, kayan ɗaki ma za ka iya ne?
To ina ruwanka?
Da ruwana.
Kai da ka bani mana.
An ki ba za a baka ba, gashi. Ko kar ba zan bayar ba.
Na fahimci yaya, tun da duk ta mutu ne kake.
Kai wata wani irin sakare ne, wani irin shashasha ne. Na mafi ka tasha, da kana shasha sai ce dan shashaye.
Yaya, bani kuɗin nan.
Saboda me?
Ka bani kuɗin nan yaya.
In ba haka ba.
Wallahi yaya, in baka hankali ba wallahi yarinyar nan sai an yi bikin nan an kai da ɗauko ta.
A banza a wofi, kai ka isa.
Ya ni da ƴata za mu karfa karfa. Ha? Yanzu duk garin nan yanzu akwai hanyar da bana bi da yawa saboda bashi.
Ni na ce ka ci bashin?
Yanzu so kake yi haka kawai ake ina police sai gurin 'yan sanda.
Ka je mana, kai ka jiyo. Ina ruwan mu?
Ya zan yi da bashin nake bina?
San inda za ka biya, yadda ka san yadda ka ci, sai ka san yadda za ka biya. Za ka yi mun hauka.
Yaya, ni fa gaskiya kana wuce gona da iri.
Na huce.
Kana wuce matsayinka wajena wallahi. Kana wuce matsayinka Allah.
Jafaru. Kai. Sai in kwaɗa ma mari.
Mari?
Mari.
A ban da Yaya.
Ba ka marin ba ne? Na mare ka.
Da gaske kake? Ah, yaya shida.
Tashi, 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 tashi ka shiga ciki. Tashi ka shiga ciki. Tsoron ka nake ji aka gaya ma?
A'a. Shikenan. So ka ce kawai mu yi rigima da kai a yi tattare da ni a cikin gidan ɗan da kiwana.
To ka da kyan muna.
Ah.
In kana ganin wanda za ka ɗebo na abu a jikina ka da kyan ɗin.
Shikenan.
Na ce ka
Amma dai na ga uban da zai ɗauki yariyar na kai ta gidan miji.
Mara kunyan ƙarya, mara kunyan. Ka ce da kana ji, ashe ba ka ji. Kuma ga kuɗi ba za a baka ba. Kuma sai na aurar da yarinya, in ga yadda za a yi da ita. Bari in je masallaci.
Kinga.
Dafe wannan. Dafe su. Dafe su.
Baba, wannan kuɗin menene?
Sai dai ki riƙe mana. Kin ga dai an ka kuɗin aurenki. Wannan na gudan Lukman. To yaya ne karɓi kuɗin gaba ɗaya. Ni ƙwandala ba a bani ba. To saboda haka akwai wani yaro Salmanu yana nan, wani gaɓo tari za ki gan shi ɗan kucishin ciki a gaba. To gaɓo ne amma akwai kuɗi. Saboda haka na karɓi kuɗaɗensa masu yawa. Abin da nake so da ke, idan ya zo ya sallama da ke kawai ki fita. Ki je ki ba shi haɗin kai, ku hira, ku yi zance, ku fahimci juna. Ke in fa kun fahimci juna ma da shi, wancan tanimin koransa za mu yi tun daga inda kuɗi suke.
Amma kuma baba, dan yaya ya karɓi kuɗin menene? Na ga da kai da yaya duk ɗaya ne.
Ki kwanta da hankalinki, me a ciki? Ni ne ubanki kuma ni ne Barau. Barau kafin lillahi Allah na tare da ni. Saboda haka ki saki jiki da ya zo kawai ku jefe. Saboda haka kin gani yanzu bari in fita. Zan ɗan yi likimo, ɗan yi fakare in duba hanyar da ba mutane da yawa. Sai ɗan jin ɗan zazzaga. In wa'annan sun ƙare kina buƙata kar ki ji kunya yi min bayanin ƙara miki akwai kuɗi. Yawwa.
Ni ba da su yi wa haka? Wallahi tallahi da shi da Salmanu ko? A daidai wallahi Allah har ya zo shi kuma zai gani.
Salamu alaikum. Tashi da san ki nake tafiya, da san ki nake shan ruwa, da san ki nake cin tuwo, da san ki nake cin gyaɗa, komai na wani san ki nake. Ki tsohuwa ta zan kira wani lokacin ko ta kira ni na ce hotuna. Ya na ga kiran ya ba ce, ba ga kudu ba ba ce.
Saboda tilasta mana ba don raina yana so. Wallahi tallahi ba na so. Akwai wanda nake so na aura. Saboda haka ya kawo.
To amma ni gani dai me laifi? Lokacin akan zo ɗaura aure ranar da za a ɗaura auren ma sai ga an fasa an yi da wani ne bai. To amma wannan ɗan bakin mai kama da an ɗinke kun. To da me yafi ne? Da me yafi ne? Daga ki bari wata sa'a ta.
Baka da wata sa'a tare da ni. Saboda haka ka saki ka ɓata wa kanka lokacin ka a banza. Saboda haka ba na son. Dan Allah ka yi.
Wallahi ba ta kalli tsohon da bai. Na rantse da Allah da ka san an kwato shi.
Wannan ai ba tsari ba ne. Ai sai ka samu mu ji kunya mu zama ƙananan mutane. Mutanen nan sun zo sun yi zancen aure har sun kawo kuɗin su. Kuma sannan kai sai ka zo ka ce wai akwai wanda zaka ba haka aka yi da kai.
Wanda dai ka gaya mishi gaskiya yaya.
Ki da shiru. Yaya, ni biyo na ƙarfin hali. Yarinyar nan fa ƴata ce. Shi kenan ni yanzu bani da iko na aure ta ga wanda nake so ni?
Kai gaskiya ce baka so a gaya maka ko?
Eh.
Kai. Ni za ka gaya wa Kai.
Yayan ki ne?
Ni za shi kenan lokaci yayi. Ni ba dan uwanka ba ne kenan.
Ni ban je nan ba. Amma dai ba zai yiwu ba ana a zo min karɓa.
To da gidanka da dukiyarka da ƴarka da ɗanka da duk wani abu da ka mallaka muna da iko. Hakkinmu ne
Na yadda. Amma yadda ba ku so in zama da ƙaramin mutum, ni ma ka kuma da ni ƙaramin mutum. Ya na alƙawari wa wani za ku zo ku ci canza.
Kai ka san daɗin ƴaƴa ne? Na ce ka san daɗin ƴaƴa ne?
Ni ku na daɗin su.
Idan nan yarinyar nan ta ɗauki juna biyu, tsallakewa kake ka bar gari. Ba za ka da ba sai ta haihu. Baka san ƙaurin ƙauri ba, baka san kayan suna ba, baka san ragon suna ba, mu muke sai yaro yayi wayo. Ya zama mutum sannan kake dawa. In ka kuma yi sai ka kuma tafiya haka kake.
Na fahimce ka. Yaya kawai ka ce zuwa ka kaɗin gori. Eh, kawai abin da na fahimta kenan.
Gane gori.
Wallahi, abin da na fahimta Allah ya ji kan gogo.
Idan gwaggo tana da rai ba ce ai wannan ɗin ba, ka ce ba za ka wala ba.
Amma da ba za ka karɓa ba.
An ma karɓa karɓa. Ba ku ba ko ku san me za ka yi. Sai an aure da yarinya. Sai an aure yarinya.
Zuwa ne na fasa magana auren nan ka bani kuɗi na.
Malam Salmanu, ana fa son mutum mai haƙuri a rayuwa. Kai haƙuri mana.
Malam Barau, na fasa a bani kuɗi na.
To wai yanzu ce aka ba za a baka ba ne? Kai haƙuri zan baka kuɗinka tunda haka kake so kawai zan baka kuɗinka kawai shi ke.
Yaushe za a bani kuɗi na?
Ka bani sati 2 ma, sati 2 rak in Allah da za ba kuɗinka. Je ka.
Malam Barau, na bambanta da sauran mutanen da kake wa walagigi a kan bashi kana wasan kura da su.
Malam Salmanu.
Sati 2 ya ma.
Sati 2 yayi, ka je zan baka sati 2.
Barau.
Malam Salmanu kenan zancen kake so an ce da goro ya iyali.
An Barau.
Malam Salmanu kawai ka ce amin Allah ya kai mu.
Amin Allah ya kai mu.
To.
Sai an jima.